Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugabar 'yan adawar Faransa Marine Le Pen ta shaidawa magoya bayanta cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da hukuncin da aka yanke mata akan almubazzaranci da dukiyar ƙasa. Masu baiwa shugaba Trump shawara na ci gaba da kare sabon harajin da ya ƙaƙaba a wannan mako duk da ruɗanin da kasuwannin hannun jari suka shiga. Ƙungiyar agajin Falasɗinawa ta Red Crescent ta yi kira a gudanar da bincike mai zaman kansa don waɗanda ke da hannu a kashe jami'an agajin gaggawa a Gaza su fuskanci hukunci. Yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewar motsa jiki na mintuna 10 ne yake yi wa zuciya tasiri. Likitoci sun bayyana sau nawa ake buƙatar mutum ya motsa jiki don samun kyakkyawan sakamako.
In mutum na motsa jiki, za ga mutum baya tsufa da wuri, mutum za ga jikin shi yayi kyau. Akalla ya kamata a ce mutum yana yin atisaye sau uku a sati na minti 30.
Muna tafi da ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya bayan kun saurari taɓa kiɗi taɓa karatu. To amma da farko ga labarin duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Shugabar 'yan adawa a Faransa Marine Le Pen ta shaidawa magoya bayanta cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da hukuncin da aka yanke mata kan almubazzaranci da dukiyar ƙasa, lamarin da ya sa aka haramta mata tsayawa takara. Shugaban jam'iyyar ta Jordan Bardella ya shaidawa gangamin magoya bayanta cewar kotu ta yanke mata hukunci ne don a hana ta shiga takarar shugabancin ƙasa, abin da ya kira kaiwa dimokuraɗiyya hari kai tsaye.
Dans cette affaire, mes amis, ce n'est pas seulement Marine Le Pen qui est injustement condamnée.
Jordan Bardella, shugaban jam'iyyar Marine Le Pen, ya ce a wannan gabar abokaina ina tabbatar muku ba iya Miss Le Pen aka yi wa rashin adalci ba, ita ma dimokuraɗiyya an shaƙe ta. To amma shugaban jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron ya goyi bayan hukuncin inda ya ce ka yi sata ka biya. Ya kuma bayyana takaici game da yanda wato shugaban ƙasar Hungary Viktor Orban yake sanya baki a harkokin ƙasar Faransa. Masu baiwa shugaba Trump shawara na ci gaba da kare sabon harajin da ya kakaba a wannan mako, duk da rudanin da kasuwannin hannun jari suka shiga. Sakataren Baitulmalin Amurka ya ce babu dalilin hasashen koma bayan tattalin arziki, ya kuma bayyana faduwar farashin hannun jari da gyaran takaitaccen lokaci. Mr. Scott Bessent ya kara da cewa sanya harajin ya baiwa Mr. Trump wata muhimmiyar dama. Tuni sama da ƙasashe 50 suka tattauna game da sabuwar yarjejeniyar kasuwanci.
More than 50 countries have approached the administration. They've been bad actors.
Sakataren Baitulmalin Amurka ya ce sama da ƙasashe 50 sun tuntuɓi gwamnati, sun jima suna taka mummunar rawa kuma abu ne da ba za a iya cimma matsaya a kansa cikin kwanaki kalilan ko cikin makonni ba. An samu cikakkun bayanai game da yadda mai baiwa shugaba Trump shawara kan harkokin tsaro ya sanya wani ɗan jarida a dandalin sada zumunta da ake tattauna shirin Amurka na kaiwa ƙungiyar Houthi hari a Yemen. Kafar yada labarai ta CBS ta tabbatar da cewa an sanya editan mujallar Atlantic bisa kuskure bayan aikawa Mike Waltz bayanansa ta saƙon imel. Wayar Mr. Waltz ta adana bayanan ɗan jaridar ƙarƙashin sunan Brian Hughes, jami'in da ya tura saƙon imel ɗin. Abin da ya sa Mike Waltz sanya Mr. Goldberg a cikin dandalin sada zumuntar na manhajar Signal, kuma babu wanda ya gano kuskure ne tsakanin mambobin dandalin. Gazawa a tsaron dai ta sanya gwamnatin Trump jin kunya. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya yi jawabi a taron magoya bayansa a birnin Sao Paulo. Ya nemi a yi afuwa ga mutanen da aka samu da laifin afkawa gine-ginen gwamnati a watan Janairun shekara ta 2023 bayan ya faɗi a zaɓen shugaban ƙasa. Shi ma Mr. Bolsonaro na fuskantar shari'a bisa yunkurin hamɓarar da wanda ya gaje shi, shugaba Lula da Silva.
Ƙungiyar agajin Falasɗinawa ta Red Crescent ta yi kira a gudanar da bincike mai zaman kansa don waɗanda ke da hannu a kashe jami'an agajin gaggawa 15 a Gaza su fuskanci hukunci. Sojin Isra'ila ne suka harbe su a watan da ya gabata. Wani hoto da aka fitar daga wayar ɗaya daga cikin waɗanda ibtila'in ya ritsa da su ya nuna tabbas motar ma'aikatan na ɗauke da alama, abin da ya ƙaryata ikirarin Isra'ila.
We need justice for the victims, and we without this
Mai magana da yawun ƙungiyar Red Crescent Nebel Farks ta ce muna neman a yi wa waɗanda abin ya shafa adalci, idan ba a yi ba to za a ci gaba da tafka irin waɗannan laifuka. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Imam Saleh. Imam Saleh, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To barkanmu dai Haruna Shehu Tangaza, da fatan an yi sallah lafiya kuma.
A lafiya lau muka yi sallah.
To Allah ya karɓi ibadunmu.
To amin amin.
Madalla.
Ina ganin labarin farko da zamu fara shine labarin wani ɗan majalisar dattawan Amurka da ake kira Cory Booker.
Na jam'iyyar Democrats kenan.
Yawa, wanda a cikin makon nan da ya wuce ya kafa tarihin gabatar da jawabi mafi tsawo a tarihin Majalisar Dokokin Amurka.
Turƙashi.
Ka san awa nawa yana jawabi?
Har awa nawa ya haka, Haruna?
Sanata Booker ya kwashe awa 25 da minti 4.
Awa 25 ko dai minti 25?
Awa 25 da minti 4 na jawabi. Kwana ɗaya da awa ɗaya.
Kwana ɗaya da awa ɗaya. Turƙashi.
Ya fara jawabin ne tun ƙarfe 7 na yamma na ranar Litinin kenan. Shi ne bai gama ba sai ƙarfe 8 da minti 6 na yammacin Talata.
Amma yakan tsaya ya ɗan sha ruwa haka, ya ci abinci ko ya kewaya haka ya dawo ko dai?
E, yakan yi, amma kuma duk ba wani abu ne mai tsawo ba. Za ka ga watakila wani lokaci minti 5 ne, minti 10, amma dai jawabin ne yake ta yi. Amma ka'idar irin wannan jawabin shine ba za ka zauna ba, za ka kasance a tsaye a duk tsawon lokacin, kuma ba za ka ma je makewayi ba a tsawon awa 24.
Turƙashi. Amma shi ko me yake cewa haka, Haruna? Bai gama faɗa ba har fiye da kwana guda.
To Yana jawabi ne kan yadda yake ganin manufofin shugaba Donald Trump za su karya tsarin demokradiyyar Amurka, za su jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. To amma ka san ashe shi irin yin wannan dogon jawabin a majalisar dokokin Amurka ba bakon abu ba ne.
Naji.
Amma dai shi ya karya tarihin da aka karya a baya ne, wato tarihin da ake da shi a baya na jawabi mafi tsawo a wannan majalisa ta dattawan Amurka shine wanda wani ɗan majalisa daga jihar Texas, wato Senator Ted Cruz ɗan jam'iyyar Republican, ya yi wani jawabi a shekara ta 2013 shi kuma akan adawa da manufar tsarin kiwon lafiya na Obamacare lokacin mulkin Obama da aka fito da shi.
Naji. Na Republican kenan. Naji.
Lokacin ya ɗauki awa 21 yana jawabi a gaban majalisar dokokin Amurka.
To amma Haruna, na san da yake majalisa ta tara 'yan majalisa da yawa waɗanda su ma za su buƙaci su tofa albarkacin bakin su. Ya ake ana ba su irin wani lokaci haka, ba su filin ake yi kawai su ta yi?
Abin da suke yi shine za su zaɓi lokaci kuma sai majalisa ta amince musu cewa ga abin da za su gabatar.
Ya zama na lokacinsu ne su kaɗai kenan.
Haka, eh, lokacinsu ne su kaɗai, ba wai a irin zama ne za a yi kaɗa ga hannu shugaban majalisa ya baka dama ka yi magana ba, a'a.
Naji.
Lokaci ne za a ware na musamman da shi ɗan majalisa zai buƙata a ware mai domin ya yi jawabi kan wani abu da ke damunsa.
Turƙashi.
To an ce wanda ya fara assasa wannan dogon jawabi a gaban majalisar dokokin ta Amurka shine Senator Strom Thurmond, wanda shi kuma ya yi jawabi na tsawon awa 24 da minti 18 a shekara ta 1957. Shi kuma a lokacin Yana jawabi ne domin nuna adawa ga wata doka da aka fito da ita da ake kira Civil Rights Act.
Mm. To amma ni abin da ke ban mamaki Haruna, anya mako shi wannan sanata zai samu waɗanda za su zauna saurare shi tsawon wannan lokaci?
Kwarai kuwa, ai an samu sun zauna kuma sun saurare shi, sai dai kamar yadda ka sani watakila wanda duk yake da lalura zai fita.
Mm.
Sannan shi ma kawai da yake yana son ya kafa tarihin wannan yin dogon jawabin ne, bayan da ya gama bayani game da gundaren abin da ya kawo shi, wato manufofin shugaba Donald Trump, sai ya koma tattauna wasu abubuwa da suka shafi kamar harkokin wasanni da wasu batutuwa da suka shafi a asalinsa a zamansa na baƙar fata ɗan asalin Amurka, yadda aka kawo iyayensa a zaman bayi.
Mm. Naji. Wato ya ba da tarihinsa kenan.
Eh, da ƙarshe ya kasance gashi yanzu a majalisar dokokin Amurka.
Mm.
Sannan kuma kamar ya buɗe fagen tambayoyi wa su masu sauraron sa, wato abokan aikinsa sanatoci, suna masu tambayoyi kuma yana amsa.
Mm. Haka.
To ka je da shi Sanata Cory Booker ya kafa wannan tarihi na gabatar da jawabi mafi tsawo a majalisar dokokin ko kuma dattawan Amurka, Imam.
Lallai ya yi ƙoƙari Haruna. To Haruna, da yake ka yi batun Amurka, ni ma labarin da nake da shi a nan na kafa tarihin ne kamar yadda naka yake.
Shi ma a Amurka ɗin?
Shi ma a Amurka ƙwarai da gaske.
To,
To amma shi wannan shi ne karo na biyu ma da ya kafa irin wannan tarihi.
na'am. To,
Wato ya kafa tarihi ne a matsayin mutumin da ya fi kowa yin irin atisayen nan da za ka ga mutane suna kama ƙarfe suna ƙasa suna sama haka da ake kira pull up.
mm,
To shi wani mutumi dama kamar yadda na ce Haruna ya taɓa kafa wannan tarihi a baya inda ya yi shi wannan motsa jiki sau ɗaiɗai har 8,100 da ɗari.
mm, mm. A cikin awa 24.
Ƙwarai da gaske, a rana guda ba.
To a wannan karon sau nawa ya yi?
Wannan karan sai ya yi sau ɗaiɗai har 10,001. Kuma abin da ya faru shine saboda an samu wani ɗan Australia da ya karya wannan tarihi nasa.
Wanda ya kafa a baya.
Yauwa, bayan ya yi 8,100 sai aka sami shi wannan ɗan Australian ya yi 8,600.
Na'am. Hmm. To, eh, eh, 500 kenan, eh.
Kaga wato ya zarce shi da har 500 kenan. To sabida haka shi ko sai ya sa rana domin ganin cewa ya karɓe wannan kambu nasa wanda aka amshe mishi a kwana guda.
Na'am.
To sai ya fara wannan motsa jiki shine ya yi ɗaiɗai har guda 10,001.
Ka ga ya sara ta sosai ta yadda ba za a ta zai yi wahala, eh.
Ƙwarai da gaske, kafin a kamo shi ba ƙaramin aiki ba ne. To yanzu dai su kundin adana tarihi na duniya da ake kira Guinness Book World of Record sun tabbatar masa da wannan nasara tashi.
Eh. Cewa yanzu ya sake kafa tarihi a zama wanda ya fi yin ya fi yin wannan motsa jikin da yawa cikin awa 24.
Haka. Yin wannan motsa jikin a duniya. Haka. To kuma Haruna, wannan abu ya samu farin jini a wajen jama'a domin har ma an riƙa tara masa kuɗi haka a shafukansa na sada zumunta saboda irin bajintar da ya nuna. Ya samu wajen dala 35,000, wato kwatankwacin naira miliyan 53 kenan a kuɗin Najeriya, waɗanda daga baya ya sadaukar da su ga wata ƙungiyar taimakawa gajiyayyu. Ka ji shi wannan labari, sai mu je ga labari na gaba.
Imam, labari na gaba labari ne na wani yanki ne mai kyawun gaske a ƙasar Italiya wanda za a biya ka kuɗi har euro 100,000.
Mm. Haka. Mm. To fa, a kyauta ko kuwa?
A kyauta, wato kamar kwatankwacin kusan ya kai miliyan 170 na naira.
Tirƙashi.
Za a baka su kyauta idan ka amince za ka koma wannan yankin da zama.
To ai Haruna ina ganin kawai sai mu tattara kawai mu koma can.
Ka yi jafa kenan.
A to yanzu ka ga abin da ake yayi kenan a Najeriya.
To ka ƙwarai kuwa.
Kowa sai ya tattara ko watsansa ya ce zai yi gaba.
Abin da ke faruwa shine shi wannan yankin gidajen da ba mutane a ciki sun fi gidajen da akwai mutane a ciki yawa a wannan tsibir.
To akwai mutane ne da suke rasuwa ko kuwa dai yaya?
Eh, ka san tun da ba su da yawan haihuwa ɗin nan watakila za ka ga mutum ba su yawan haihuwa kuma ba a yawan samun zama tare watakila. Tun da ka ga da mutum ya kai shekara 18 shi ma zai bar gidansu, ko mace ne ko namiji, ya bar iyayensa, kuma iyayensu tsufa har su rasu, watakila sai dai a bar ma kare ko wata kyanwa gado haka.
Na ji. Na ji.
To da haka ne da haka ne har aka samu mutanen da ke zaune, gidajen da mutane ke zaune ba su kai yawan gidajen da ba mutane a ciki ba.
Mm. Na ji.
Ake neman mutane su zo su zauna a wannan yankin. Za a baka kuɗi har euro 100,000 domin ka gyara gidan.
Ka kuma wataƙila samu wasu abubuwa kayan alatu ka saka a ciki ka zauna. Amma kuma akwai sharaɗi.
To.
Sharaɗin shine dole dai sai ka gyara wannan gidan, sannan kuma dole sai ka amince za ka zauna a wurin nan aƙalla shekara 10 ba ka tafi ko'ina ba. To
To amma su me yasa suke son haka?
To, saboda ana son wataƙila a cika garin, wataƙila domin a samu ci gaba, a samu kasuwanni su cika, makarantu su cika.
Mm, a bunƙasa shi. Haka. Amma na san masu sauraro za su so sanin wannan 'yan ƙasar kawai ake gayyata ko kuwa a mutane daga faɗin duniya baki ɗaya.
To, a cikin wannan labarin dai da jaridar The Mirror ta kawo ta Burtaniya, ba ta kawo wannan labarin ba, amma dai ta ce sunan wannan yankin shine Trentino
Mm. Kuma a nan Italiya ɗin.
a nan Italiya. Yanzu dai abin da su mahukuntan wannan yankin na Trentino suka ce, duk wanda ke son ya koma can da zama to za a ba shi waɗannan kuɗaɗen euro 10,000 domin ya gyara gida ya zauna, amma zai zauna ne shekara 10 aƙalla.
Mm. Mm.
In kuma ya ce zai fita ko kuma ya ce zai saka wani haya a ciki, to dole sai ya biya wannan kuɗin da aka ba shi euro 10,000.
Babbar magana. To Haruna, nan kuma ga labarin wata mata mai shekara 84 a duniya mai 'ya'ya huɗu da ake kira Brittany.
Mm. Na'am.
To ita wannan mata, Haruna, ta shafe kusan kwanaki 100 ne tana sa kaya guda a jere.
To.
Wato wani nau'in kaya ne da ake yin shi da gashin dabbobi da ake kira wool.
Eh. Eh.
So abin da take so ta tabbatar wa mutane shine za ka iya sa wannan kaya tsawon kwanaki 100 ba tare da ka sauya shi ka sa wani ko kuma ma ka wanke ba.
Saboda baya datti ko me?
Abin da take nuna wa mutane shine yana da ɓoye datti.
To.
Kuma ko da ruwa haka ya zube, musamman ma ga iyaye waɗanda suke shayarwa haka ko sun yi fitsari a abin nan wajen ɗauka haka ko ruwa ya zube, abin da kawai mutum zai yi shine zai karkata rigar ne ya tsiyayar da shi ba tare da ya cire ya wanke ba.
Eh. Yara sun fitsari. Mm, mm. To. Ba tare da ya wanke ba.
To wannan mata dai ta sha suka musamman ma a shafukan sada zumunta daga mutanen da ke ganin kamar ta yi wani abu na ƙazanta haka.
Na ƙazanta, eh, eh.
Dan har tana ɗaukan bidiyo kusan kullum a cikin waɗannan kwanakin da ta yi tana sa wannan kayan a jere. Har dai ta riƙa samun mutane waɗanda suke bin shafinta.
To.
Da yanzu haka tana da mutane kusan sama da 50,000.
Wataƙila tana son ta nuna ma iyaye masu shayarwa ne cewa idan kuna son kayan da basa yin datti kuma ko da yaro ya yi tumbuɗi ko ya yi fitsari ko ya yi me, kawai kayan zai goge kanshi da kanshi.
To ga shi wannan nau'in kaya. Yauwa. Haka kuma wato kaya ne ma da aka yi yayinsa shekarun baya, amma yanzu saboda ci gaba haka da sauransu da wayewa sai mutane suka daina amfani da shi.
Na'am.
To sai take nuna musu cewa lallai wannan kaya shine fa ya kamata musamman iyaye masu shayarwa su runguma.
Mm. Mm.
To amma kamar yadda na ce maka Haruna, ta sha suka a wajen mutane ko da yake ita ta ce wannan ba matsalar ta ba ne.
Shi ne ta yi kwana 100 tana saka kaya iri ɗaya.
Ƙwarai kuwa. Kuma abin da zai baka mamaki shine ta fara sa wannan kayan tun ranar 17 ga watan Disamban bara.
Na 2024, eh.
2024. Kuma ba ta tsaya ba har sai da ta kai 26 ga watan Maris na watan da ya gabata kenan.
Wannan watan da ya ƙare, watan jiya.
Haka.
Kwana 100.
Haka.
Tab.
To wannan al'amari, Haruna, ya faru ne a ƙasar Birtaniya.
Yauwa, sai haka, domin ni abin da ke cewa wataƙila ka san can za ka iya ko kila aƙalla mako 2 kana sa kaya iri ɗaya.
Mm. A can ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, kuma ba zai yi datti ba kuma ba zai abun nan ba, sai dai in ka ga ya ɗan tamuƙa haka ka ya ɗan mommotse sai ka goge, don wannan shi zai sa ka wanke kaya ka goge.
Mm, ya ɗan mammotse. Ƙwarai da gaske.
Ka ga can yawanci babu ƙura, ba zufa saboda yanayi.
Haka. Mm.
Amma ina ganin idan mutum ya saka kaya a ƙasashenmu na Afirka inda ake da zufa da ƙura, wataƙila kafin, ah, kafin, kafin 'yan kwanaki tufan zai fara yin annakiya ɗin nan.
Mm. A cikin 'yan kwanaki. Na so haka da datti. Da yake akwai yanayin zafi haka, zai kama kayan ga kuma ƙura haka da sauransu.
Eh, eh. Don haka ina ganin, eh. Ina ganin abin da ya taimaka mata cimma wannan matakin shine yanayin da ke wannan ƙasar na rashin zufa da ƙura da sauransu, abubuwan da ke sa kaya yayi datti.
Mm. Yanayin su na can ba ƙwarai da gaske.
Amma ina tabbatar maka kai wata ɗaya da kaya ɗaya duk inda ka bi sai an toshe hanci a nan, a nan, a nan ƙasashenmu na Afirka.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Ina ganin Imam, saboda lokaci nan za mu naɗe tabarmar wannan shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Haruna Shehu Tangaza kuma a gaishe da Imam Saleh. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 11 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC a cikin shirin Lafiya Zinariya. Kuma a wannan makon za mu kammala batun motsa jiki inda za ku ji ire-iren su har ma waɗanda suka fi dacewa ga mace mai juna biyu. Sai ku biyo mu cikin shirin. Hukumar Lafiya ta Duniya reshen kudu maso gabashin Asiya ta bayyana cewa akwai nau'o'in motsa jiki daban-daban, kuma za a iya kasa su gida biyu, waɗanda suka danganci aiki da kuma shaƙatawa. Haka kuma dole a yi su kamar na tsawon mintuna 10 a tashi guda kafin su yi tasiri wajen inganta lafiyar zuciya. Da ta bayar da misalin motsa jiki da suka shafi aiki kamar wanki, faskare, hawan keke da ayyukan gida, yayin da motsa jikin da suka danganci shaƙatawa kuma suka hada da wasan ƙwallon ƙafa, ninkaya, lankwasa ko miƙe gaɓoɓi da ɗaukar abubuwa masu nauyi. Ta kuma yi ƙarin haske da cewa ayyukan motsa jiki masu matsakaicin ƙarfi su ne waɗanda a yayin da mutum ke yin su yana iya magana amma ba zai iya yin waƙa ba. Haka kuma numfashi zai ɗanyi ƙarfi. A ɓangaren motsa jiki masu tsanani kuwa su ne idan mutum yana yin su ba zai iya magana ba fiye da furta wasu 'yan kalmomi ba tare da ya saurara don jan numfashi ba. Ire-iren su sun haɗa da faskare, wasan ƙwallo da sauransu. To a ziyarar da na kai jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, na zanta da Dr. Saliha Muhammad, jami'a a ma'aikatar lafiya ta jihar kuma mai kula da mata da yara da tsofaffi. Ta kuma fara ni da shaida mini muhimmancin motsa jiki kamar haka.
Motsa jiki yana da fa'idoji da yawa. Kin ga na farko, motsa jiki akai-akai yana sa mutum ya ji cututtukan nan da ake fama da su wanda muke kira non-communicable disease, kamar su irin ciwon suga, ciwon hawan jini da obesity wanda muke ga mutum na da kiba sosai in nan, duk yana magance su. Sai dai mutum na da maybe tarihi na gidansu ko kuma in shekaru ya zo. Amma shi motsa jikin mutum na yi, in ko shekarun ya zo mutum ya riga ya saba da in bai mai ba zai ji wani iri. Kuma in mutum na motsa jiki ba, za ki ga mutum baya tsufa da wuri, mutum za ki ga jikin shi yayi kyau, mutum ma na samun kwanciyar hankali. Bari in baki misali da ni. Da akwai lokacin da na zo ban yin motsa jiki, na zo na ɗan jiki na ɗan kaɗan, to kowa sai ya fara magana. In na shiga za a ce kin ƙara ƙiba, kuma kin san ba daɗi, wannan shi muke kira body shaming. So sai na ma wata likita magana, sai ta recommending min in je in dinga exercise. Sai na zo nan Kaduna, muna da wani center na mata ne zalla. To har ta in raina a ɓace yake, in na je wurin nan za ki ga na dawo raina a farin ciki. Mun haɗa a wurin, mun haɗa yan uwantaka da mutane. In mutum muddin ya saba, za ki ga duk wannan ciwukan nan da ake fama da su ana complain ko ana, za ki ga mutum ya zo bai ma san da su ba. Kuma shi exercise ɗin ba shi kaɗai ake ba, ana haɗa da abinci ne. So yawanci muna ba da shawara akan motsa jini, muna haɗawa da abinci. Ka ci abincin da zai gina jiki, ba abin da zai lalata maka jiki ba. Kamar mutum zai ci shinkafa ya haɗa da salad, in mutum zai ci dankali, dankali ma musamman mutum ya dafa ko mutum ya gasa, kin gane, doya ma mutum ya dafa ko ya gasa. Irin abin da an fi so dai mutum ya ci dafaffen abu ko gasasshen abu, ba wai soyayye ba. Soyayye saboda cholesterol ba mu cika so ba. Mutum zai iya ci irin lokaci zuwa lokaci, amma kada ya zama abin da zai zama na daidai. Kuma siga shine number one da ke haifar da matsaloli da yawa. To mutum na exercise kuma yana shan siga, aikin banza yake. So dole sai mutum ya kana motsa jiki, kana duba abin da kake saboda ka samu fa'idar abin da kake nema.
To shin likita, akwai wasu nau'ukan motsa jiki ne da suka fi wasu ga mata?
Akwai nau'ukan motsa jiki iri-iri. Kin san yawanci wurin motsa jikin akwai coaches, akwai trainers. Zaki faɗa musu abin da suke so, za su nemo miki exercise ɗin da yi. Kamar mutum na so ya rage kiban hannu, akwai exercise da ake. Tumbi akwai. Akwai in mutum na so ya gina jiki kamar yadda maza suke ɗaukan ƙarfin nan, akwai duk abubuwan da ake yi. In mutum yana da kiba yana so ya, akwai ma exercise da ke ƙara mutum jiki kiba, kaɗan ƙara ciccikowa a wasu gurare. Kin gane? In mutum yana so ya rame gaba ɗaya ne, dukkan jiki za a fara gaba ɗaya kafin a zo specifics akan hannu ko tumbi ko baya ko kafafuwa ko dai ina dai. Kowane akwai irin nau'in exercise ake yi, ya danganta da mutum ake so ya achieve. Yawanci abin da nake ba mutane shawara, ka samu target. Okay, ni nauyi na 75 ne, ina son dawo 65. Daga nan za a taimaka maka, to ga abincin da ya kamata ka ci, ga kuma abin da ya kamata ka yi. Akalla ya kamata a ce mutum yana yin atisaye su uku a sati na minti 30. To amma kiga mutum sai ya zo ba za a yi ba sai sau ɗaya a wata, ka ce ka exercise, wannan ba abu kai ba.
Because abubuwan da ka ci ma baka rage su ba. Kuma sai kiga wannan na cin abincin yana ganin bai kiba ba wani abu ba ne, amma hantan shi akwai abin da ke kira liver function test da cholesterol. Sai kiga mutum na nan abin na ta shiga cikin jikin shi, ta shiga cikin jikin shi, bai taɓa sani ba. Sai ki ji mutum an ce yana da heart attack, mutum ki ji an ce mutum ya faɗi ya mutu. So irin wa'annan abincin da bai kamata mutum ya ci ba su suke deposited a cikin zuciyar mutum, inda in jini na wucewa sai ya dinga toshewa.
To da kika yi maganar mutum kawai kwatsam ya faɗi yanke jiki ya mutu saboda zuciya ta daina aiki. Akan yi magana cewa idan ka kai wasu shekaru akwai irin nau'ukan motsa jikin kuma da bai kamata ka yi ba. Shin haka ne?
Tabbas haka ne. Kamar yanzu aka lura mutum yana da hawan jini ko mutum yana da ciwon zuciya, ana son mutum ya dinga motsa jiki, amma akwai adadi. Kin ga kamar ni zan iya kowane irin nau'in exercise, amma kamar yanzu ɗauko mamana, ai kin ga ba zai yiwu ba. So ana masa nasu daidai daidai, sai dai in jikinta dama tun asali ya saba da shi. To yanzu ko jikin mutum bai saba da shi ba, ka ɗauko babban mutum ka ce dinga wani exercise motsa jikin, za ka kashe shi ne. Sai ki ga abin da ake gudu ya zo ya faru. So za ki ga ana cewa su dinga ɗan tafiya kilomita kaza. Kin ga dai tafiya dai na ɗan sa mutum ya ɗan rame kaɗan, amma ba irin wanda zai takura mutum ba. Akwai adadin iya yadda ya kamata su yi, saboda ana yi ana duba musu jininsu da abu. Kamar ƙasashen da suka ci gaba suna da monitors a jikinsu, za ki ga suna dudduba abubuwan nan in aka je gym, ko suna da instructors ɗinsu. Kamar mu nan in muka je wurin atisayen nan, kamar yadda kake nau'in exercise iri-iri ne. Akwai wanda ake ga suna da ciwon baya, so nasu ya bambanta da na wasu. So in suka yi wani atisayen zai fama ciwon nasu. So sai kiga akwai irin nau'ika ana dudduba, oke kina da ciwon baya, bari a ga wani iri ne. Sai kiga ko an ce a motsa ba kowane irin motsi ne za su iya yi ba. In mutum na da arthritis, kin san ana shi ma motsa jikin shi ma akwai irin nau'in da za a iya mishi kuma daidai daidai.
Kamar a nan Najeriya ko wasu ƙasashen Afirka haka, akwai wata al'ada da zaki ga cewa mutane ba a san rayuwa irin da ta motsa jiki. In za a tafi nan da nan zaka ga an shiga mota. In kana da mota ma watakila aka gan kana taka a kafa sai a dinga baya son shiga mota, ko kuma yana da shi baya son ya amfani da shi saboda ka taka a kafa. Me zaki ce game da haka?
Ko me kai a duniyan nan sai wani ya yi magana. Amma da sassafe haka irin wurin ƙarfe 6 nan, 6:30, ka fito ka ɗan zagaye gari ka dawo. Shi sirrin motsa jiki mutum ya dinga yi akai akai.
To madalla, kuma da haka ne shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe. Amma domin sake sauraron shirin na yau da ma na baya sai ku je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A madadin Aisha Sharif Baffa, Habiba Adam ke cewa ku kasance da mu a mako mai zuwa daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya. To yanzu kuma ina tare da Imam Sale wanda wato Imam, barka da shigowa kuma ya aiki.
Barka dai Zulaiha, ya hutun ƙarshen mako, kuma in ce ya aiki, tunda mu kin ga muna nan ba hutu.
Wannan haka yake. To me labaranmu na shafinmu na wato na shafinmu da ke intanet yake cewa akan bbchausa.com?
Haka. To Zulaiha, akwai labarai ƙayatattu masu jan hankali da muka wallafa a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kamar yadda kika ce, babban labarinmu na cewa 'yan sanda sun janye gayyatar da suka yi wa Sarki Sanusi na Kano. Kisan ana ta cece kuce akan gayyatar da suka yi masa biyu bayan abin da ya faru Yawwa, ranar sallah bayan ya je idi yana komawa gida aka samu wasu matasa suka kai wa tawagar hari tare da halaka wani jami'in da ke bashi kariya.
Lokacin hawan sallah.
Dama kuma an hana yin hawan sallah, so daga baya suka gayyace shi, yanzu kuma ana cewa su 'yan sandan suna cewa sun janye wannan gayyata.
Wannan haka yake.
To akwai kuma batun turka-turkar ƙarin harajin nan na Amurka, yawwa, da Donald Trump ya yi shugaban ƙasar.
Na ƙasar Amurka ko?
So akwai shi ma labari akan cewa harajin Amurka zai shafi ɗanyen man Afirka da koko da kuma fitan tufafi waɗanda ake samarwa a nahiyar Afirka.
Wasu daga cikin ƙasashen Afirka kenan ko?
Kwarai da gaske. To kin ga kenan abin zai shafi hatta irin ƙasashenmu Najeriya, Nijar, kamar da Chadi da sauran ƙasashen da suke samar da irin waɗannan abubuwa da aka lissafa. So za a iya samun ƙarin bayani akan haka. Akwai kuma waiwaye da muka yi akan mutuwar Sheikh Idris Dutsen Tanshi da Allah ya wa rasuwa a baya-bayan nan.
Haka.
Da fatan Allah ya masa rahama.
Amin.
To akwai kuma wata doguwar mukala akan me yasa ake binciken Qatar Gate a Isra'ila, kuma ta yaya hakan zai taimaka ko kuma zai shafi shi Prime Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu.
Wannan haka yake.
E, har ma da wani da ke cewa yadda wani ya ha'inci aminiyarsa da ƙirƙirarrun hotunan tsiraici na AI.
To a gaishe da Imam Sale, kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Wakili, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.